Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasance a cikin wannan lokaci, barkamu da kasance da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru yadda ake sarrafa waƙa ko kuma ake sarrafa murya da yadda ake ƙirƙirar waƙa da dabarun da ake bi wajen ƙirƙirar waƙa da rera waƙa da muryarka. Alhamdulillahi, a wannan lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya, shine ma'ana ƙirƙirar waƙa ko karin sautin waƙa na biyu, inda muka yi magana akan cewar hanya ta biyu shine wato hanyar zilliyar gwani. Ka yi amfani da karin da wani ya amfani da shi, ma'ana ta inda ya yi concept ɗinsa sai ka kalle shi haka opposition ɗinsa, ta inda ya hau ya sauka, kai kuma sai kai mai sai kai kuma ka hau ta inda ya saukan, ka sauka ta inda ya hau, ko kuma kai kamar kamanceceniya, ba wai karin nasa ka kwaikwaya ba, amma za ka iya amfani da wasu dabaru, musamman idan a waƙa ta faɗakarwa ce ko kuma ya yi magana akan wani abin da yake na hankali ko na ilimi a cikin waƙar, to za ka iya amfani da wannan abin sai ka kwaikwayi shigen irin abin da ya amfani da shi, sai ka sauka ta inda ya hau ko kuma ka hau ta inda ya sauka. To a wannan insha Allah shine za mu ɗora mu ci gaba da shi akai, za mu ba da misalai ko kuma misali ko da ɗaya ne ko biyu na yadda za mu iya yin wannan zilliyar gwani. Misali, idan an ba da misali ko idan na ba da misali, ba dole sai shi za ka bi ba. Amfanin ba da misalin shine watakila zai iya flashing maka wata idea wacce kai kuma sai ka gano wata kalar zilliyar gwanin da za ka yi amfani da ita. Kowa ya san me ake nufi da zilliya, ka ringa zamewa abu kar ya taɓa ka ko kuma kakka je kai ka taɓa shi. To ta gwanaye, ya za a yi ka zamewa abin ka zille masa ba tare da ya san kana nufin zille masa kai ba, ko kuma ka zille masa ba tare da ya gano taɓa shi ne ba ka son kai, ko kuma harkarsa ce ba ka son ka shiga, ko wajensa ne ba ka son ka je ba. Shine ma'ana ta zilliyar gwani. Yanzu misali, in ba da misali akan wata waƙa ta wata 'yanci, misali a ainihin waƙar cewa nake 'yanci na shi nake nema a ko'ina zani nema abina. Na gangare ta nan wajen misali, to za ka iya amfani da cewar misali ina neman abina a ko'ina, ‘yanci na shi ne muradina. Ka gani? Misali, wannan waƙar ita ce ta min flashin mun wannan karin. A da ko a koda yaushe ban yi tunanin wannan karin ba kwata-kwata, sai a wajen ba da misalin nan Allah na gani. Kaga yanzu idan na yi masa kwaskwarima ko kuma na gyara shi, na gyara shi, inda akwai abin da zan ƙara in ƙara, inda akwai inda zan ɗan guntule in gutsire na rage, sai ka yi mamaki kuma ba za ka taɓa cewa a waccan waƙar na samo wannan karin ba. Sai dai kawai ka ce waccan waƙar ya yi magana akan ‘yanci, wannan ma ya yi magana akan ‘yanci, amma kuma ba irin concept ɗaya ba ne, ma'ana ba irin kari guda ɗaya ba ne. Irin wannan kenan. Ko kuma misali, ka ɗauki wata waƙa, mai biyayya da alkunya, mai gadara da fitsara, mai jurayya zuciya. Dole amshin nan yana da tsayi, za ka iya yin wani dabara, ma'ana ka amfani da kalmomin kuma sannan ba da irin karin ba. Zan iya ba da misali guda ɗaya ko ya yi daɗi ko bai daɗi ba domin a gane me nake nufi. Kina da juriya, kina da fitsara, mecece wannan zuciya. Misali, ka gani? Na ɗauko wani kari ko kuma sauka ko wani kalma daga ciki, sannan na ɗauko wata kalma ta tsakiya, sannan sai na ɗauko ta farkon. To misali, haka ne ake yin amfani da shi wajen idan za ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wani sabon karin, sai ka ga kai kayi naka, a haka a haka sai ka fito da naka concept ɗin wanda ba irin na kowa ba ne, bai kamanceceniya da na kowa ba. Saboda me? Lokacin da kake kallon wancan, ka kwaikwaye shi ba ka kwafe shi ba, ka kwaikwaye shi salon irinsa. To kana yi kana yi, wata ran kawai sai ka ji ka to kamar za ka kwafi wannan ɗin, sai kuma ka ji kawai ka zarce ka yi wani kalar daban, sai ka ji wannan wanda kai kuma ya yi daɗi ko ya fi wancan daɗi ko kuma shi ma dai ya yi daɗi again. To don haka Sai ka ji an ce ka da wani sabon salon da ba a zo da irinsa ba, to sai ka ji kai ma ka samu salo, sai ka ɗora akan wannan, ba sai ka ci gaba da yin wata zilliyar gwani ba, sai kuma an kamawa ta yi. Wannan shine misali. Alhamdulillah, kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni sunana Isaac Tasu na CD da aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu. Na gode.